Madubin Afirka. Madubin Afirka.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Madubin Afirka. To kada dai mu je da nisa, a wannan makon ma mun ƙara dawowa. Kada dai a mance muna nan tare da baƙonmu, wato Dambu mai hawa biyu, wanda ya faɗo daga hannun Boko Haram kuma sannan ya ƙara faɗawa hannun 'yan fashin daji, wato Malam Halilu Ibrahim. Malam Halilu, barkanmu da sake dawowa.
Barka da hajiya.
Ya Kano? Mun riƙe ka a Kano kusan sati 3.
To, ya za a yi?
To muna godiya. Malam Halilu, a wancan makon da ya gabata, can muka baro ka a bakin kogi, kana ta suburbuɗo addu'a.
Addu'o'i, eh.
Na'am. Malam Halilu, me ya ci gaba da faruwa?
To, wannan lokaci muna shiga kogin. Kogin a lalace tazaran shi zai iya kai kilomita 1. Tsallaka shi.
Na'am.
A zurfi kuma akwai inda ma zai iya kawo maka nan.
Da zurfi ta ƙasa kenan.
Yadda nake da tsawon nan haka zai kawo maka ta nan. Amma ba duka ba. Akwai iya inda in ka zo ne zai kawo, akwai abin.
Inda zai
Amma faɗin kogin haka yana ɗan faɗi haka. Yana da dai ba zan dai, amma dai kwatanta dai yana da faɗi haka.
Yana da faɗi dai, ba laifi.
Ba laifi. So muna ɗan tafiya da ina yin wannan addu'an, sai zuciyata ta fara raya mun. In fa sun tafi da ni, ko in biya kuɗi ne ko a kashe.
A cikin biyu dole za a yi
A cikin biyu dole za a yi ɗaya. Idan kuma aka biya kuɗin, watakila ɗan abin da nake da shi za a tattara a basu, in fito in zama back to square zero.
Tunda dama can kun riga ka sai musu kati.
Na sai musu kati. Back to square zero, waye waye da sauransu, irin wannan sake-saken dai. Sai na tuna ai ina da key a hannuna. To wannan key-n, wannan ɗan rezan sai ya taimake ni. Sai na karkata rezan haka. Ina cikin kogi ina ɗan dirza hannuna.
A ƙasa kuke tafiya ko a kwale-kwale?
A ƙafa. Wani kwale-kwale, da ƙafa dukkanmu da mu da su. Ƙafa. Ina tafiya ina ɗan dirza igiya na haka. Kuma igiyan da suke ɗaure mutum da shi, kiga sun san walakanci. Ina mattress? Akwai wani abu da ake sealing na bakin mattress.
Katifa.
Katifa.
Wani abu kamar in ka ja shi kamar wani roba-roba.
Eh, mai ƙarfin tsiya wanda in ɗauri ya shige shi ba ya ɗauri kenan. Sai dai a yanka wani wuri, amma ba dai a sake kwanciya ta wannan wurin ba.
Wannan wurin ba.
Da irin suka ɗaure. To Allah ya taimake ni haka da ina yi, ina yi, ina yi, ina ji yana tafiya. To na gaya miki dama, ni duk inda na farkon na gaba ya ɗauka kafan shi, a nan nake ajiye na.
Kana bin shi tip da taya.
Sau da ƙafa. Eh, sai kuma mutum biyar a bayana. Sai sauran su kuma suna baya. To ni da shi a gaba. Sai na kashe ƙafa a kogi. Da na kashe ƙafa, shi bai san na kashe ba, tunda ya saki jikin shi da ni ai.
Ya ne kashe ƙafa?
Kawai ma'ana sai na daina saurin da nake. Kin san ruwan yana jan ka, kana jan shi.
Na gane. Kana jan shi.
Eh, yana jan ka, kana jan shi. To sai na dinga yi kamar ruwan yana ja na, ina ɗan fara canja direction kaɗan kaɗan haka. Da ya gani ya riga ni fita a bakin kogi already. Da ya sunkuya kamar zan sha ruwa haka, sai ya dawo. Baya so in sha ruwa saboda in na sha ruwa kin ga zan zama musu kaya.
Za ka ƙara samun.
Eh, kawai sai ya dawo. Yana dawowa sai ya sa ni a gaba, yana buga min itace, yana duka na, duka na. To ba ina gaba ba, shi yana bayana kenan. Sai na fara sa sauri. To ina sa saurin sai ya samu nutsuwa. Ina zuwa bakin gaba, na riga shi, tsakanin da shi bai fi daga nan zuwa jikin bangon nan ba haka. Ina fita bakin gaba kawai sai na daka tsalle.
Ka riga ka kunce ɗaurin?
Na kwance, sai na haka sai na tsinka. Ina fita kawai na daka tsalle. Sai ya biyo ni, sai ya fara kwala musu Kira.
kira.
To kuma kin ga bayan za a yi suna cikin ruwa su. Bayan za a yi kuma su bar biyar ɗin nan su dawo su bi ni.
To fa.
Kin gane? Shi kuma adda ne a hannun shi.
Ba bindiga.
Kawai sai ya bi ni, sai ya ɗauki addan nan kawai sai ya sara min shi a kai a nan. Na ga tabon saran kina gani. Kin kula.
Subhanallahi.
Yana jin saran addan kawai sai na dawo, kawai sai na rungume shi. Na ɗaga shi na danna shi a ƙasa, sai na ƙwace addan sai na jefa a cikin kogi.
Ka fi shi ƙarfi.
Dukkan su in ba bindiga ba, ko addan nake da shi zan ɗan yi wani abu. Dukkanin su ba wanda zai zo kusa da ni. Yanzu a nan inda muke da ke su gani su za su kusa da ni ba su isa ba. Sai dai a can. Na ɗaga shi kawai na buga a ƙasa, na ƙarbi addan sai na jefa addan a ruwa. Sai na tashi kawai na ci gaba da gudu. Suna harbi don su yi discomforting ɗina haka. To ni ba ma kawai na sa ma raina ko su harbe ni ne.
A baya ka ce an dake ka a
Da jinin, da wannan jinin da vest ɗin. Ai da na gudu Ina kai ki da zan kai ki inda ido ka yana nan da ciwon sa.
To mu je mu ci gaba a can.
Good. Ina tafiya, to hawa ne, in ka fita ruwan za ka haura. Ina haura tsanin dutsen, su kuma sun fito ruwa, sai suna biyo ni, sai ina kallon tocin suna zuwa.
Kai kuma a duhu kake.
Ina amma dai za su riske ni inda na tsaya inda nake. To ƙasa na kuma gangara ne.
To.
Kawai no option kawai, hajiya, sai na dirka kawai, na dira pip pip, da ki icen nan, da ki dutsen nan, da ki icen nan, da ki dutsen nan, har na je ƙasa. Ina zuwa ƙasa a lokacin kuma na ɗan suma. To lokacin da na ɗan fara dawowa hayyaci na immediately, sai na fara, to ina nake? Me ya kwantar da ni? Ni ba tafiya nake yi ba. Haka dai sai na gane cewa ai na kuɓuta ne. Ina tashi sai ina ganin toci, ina jin kuma ɗan harbin da suke yi.
A sama.
A sama, eh. To ai su sun ɗauka ma na mutu. Don tsaunin yana ɗan girma, ba za ka yi tunanin mutum inda ya mirgina ne gaskiya zai tashi.
zai
To nan ne na ji ciwo ƙafafuwa na, ciwo taɓo dai babu misali a jikina, cikin jikina haka, ƙafafuwa duka. To haka sai na samu wani itace, sai na ɗan karya, ina dogaro da shi, ina dogaro da shi. Na matsa, sai na samu wani bishiya, na hau bishiya. Na hau kan bishiyan sai na maƙe. Don tunda na ce miki na buɗe waya na, na cire key waya na misali 12:30 zuwa da 40 ne. To a wannan lokacin a hasashe na kusan ƙarfe 2 yayi.
A lokacin.
Eh, a lokacin, amma na yi fa condemn. Ina kan bishiya, in ji jiri kamar zai ɗebe ni haka, in sake dai haka. Sai zuciya ya ce mini ka sauka ka tafi kawai. Allahn da ya ƙwace ka da su a can zai raba ka da su.
Zai kuma raba ka da su.
Hajiya, in kin ji mutum yana tafiya yana neman toci, gata ya samu. In kin ji mutum yana ce miki wai ina tsoron shiga rami don maciji, gata ya samu. Ko kuma mutum ya ce miki wai ina takalmina. Duk tafiyan da muka yi nan na ce miki babu takalmi. Ina tafiya zan zo in tadda ruga. Sai na ga rugan, sai confidence sake zuwa mun, je ka kawai.
Ko ma 'yan uwansu.
Ko Eh, ba sai iya kasancewa su ne. Haka kawai zan je da confidence ina, to dare yayi, haka kuma zan wuce. Haka zan wuce. To ina ganin wutan motoci daga saman dutse. Ashe babban hanya ne da yake ratsawa. Ina kallon wutan motoci haka, na dinga bin wutan mota, na dinga bin wutan mota. To matsalan da yake faruwa, da an ɗan samu matsala ɗan hanyar garin tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba. Sai ina sai sake shiga wani tsoro na biyu kuma cewa to in na zo na faɗa garin da zan fito nan, ban san ina zan fito ba. In kuma ya zama na garin da ba musulman ba ne na faɗa, na sake shiga wani tsaka mai wuya kenan.
Wato kai dai a tafiyar taka kana yi kana lissafi.
Ina, yes, ina lissafi. Sai zuciya na ya ce mun kawai yanke garin. Sai na sake yanka garin, na sake fasa daji. Sai na fito wani gari ana ce masa Fadan Karshi. Tun a forest aka kama ni, amma a Fadan Karshi na fito. Ina fita garin, na zo na samu wani mutum yana sharan shagonsa. Sai ya ganni jina-jina, sai ya tsorata. Lafiya? Na ce kidnappers. Ya za a yi? Na ce kai ni police station ko kai ni gun sojoji. Ya ɗauko mashin, ya ce ba mai a mashin nashi. Na ciro kuɗi na bashi. Na ce da Allah a sa. Aka saka mai, aka ɗauke ni, aka kai ni gun sojoji. Sojoji suka kai ni asibiti. To ana kai ni asibiti lokacin kuma idon nan na gaya miki dama na ɗauka mani ya fashe. Don ban san ko yana nan, don vest ina na yaga. Na ɗaure.
Tare wurin.
Eh, na tare wurin saboda tunani na ban san me yake tafiya ba. Aka min abin da za a yi mini. To asibitin sai ake ban labari likitan asibitin da ya gina asibitin sun zo har asibitin sun kama shi.
An shiga uku.
Fadan Karshi din suka kama shi, hannun shi haka kullum za su saka hannun shi a wuta, sai ya ci ya ci, sai da hannun ya zo nan. Suka karɓi kuma miliyan 15, ƙarshe suka kashe shi. To kin san dama ni dama na saba gudu.
Ka gudu daga Boko Haram, ka gudu daga sojoji.
Ya gudu da sojoji. To nan
Ga a hannun bandit din ma ka gudu.
Ga gudu. To mai min tirse ma yana gaya mun an zo asibitin an ɗauki mara lafiya, sai number 6 na ya fara gaya min tunda sun san na yi rauni. Za su iya biyo asibiti
Za fa ka iya zuwa asibiti.
Me zan ce, su jira yanki kenan. Tunda sun san na yi rauni dole ai ya ji mini ya sani.
Dole ba za ka yi nisa
Dole ba zan yi nisa ba, zan zo asibiti. Yana kan yi kawai sai na ce tsaya, ya tsaya, na ce bari. Me ya faru? Nawa kuɗin ku? Ya ce 7,000. Na cire 7,000 na bashi. Da asuba fa, gari bai gama ba, duru duru na fito. Ina fita kawai ɗingishi nake ina ja. Likita yana bi na yana ka tsaya a gama, na ce ba za ka gama ba. Ka gaya mun an zo ɗauke shi asibiti.
Allah sarki, abin da tausayi, abin da
Eh, na ce ba zai yi ba. Haka haka muka tafi har gun sojojin. Ina zuwa gun soja, soja ya ce bari ya kira ogan shi. Na ce me zan ma oganka? Tare mota ka sani. A'a, kaza kaza, how it work. Na ce ba kar ka damu da wannan, na ni a kai ni Abuja, na je Abuja zan yanda zan yi treatment ɗin kaina, don wannan treatment ɗin ban gamsu da shi ba.
San yanda
Shikenan, sojan kuma ya iya fahimta ta, sai ya sa ni a mota fi aka kawo ni Abuja. Na zuwa Abuja sai asibiti aka je aka mun duk jinyar da aka yi mini ya dace da sauransu dai zuwa wannan lokaci. To wannan shine karon da ya faru tsakanina da waɗannan bayan Allah. To su kuma abokaina guda biyu an tafi da su. Lokacin da na dawo gida sai suka bugo waya akan cewa suna neman kuɗin fansa miliyan 50 akan su.
Su biyu da suka rage.
Eh, su biyu da suka rage. To aka dai dogon ja, dogon ja, dogon ja, kwana 2, 3, 4, aka iya haɗa miliyan 5. Wanda aka ba ya kai miliyan 5 ɗin, da ya kai miliyan 5 sai suka kama shi, suka riƙe, suka sake ɗaya, suka ce kai ka je ka nemi.
La haula wala quwwata.
To takaita miki, shi ma haka sai da ya je nemo kafin aka iya saki.
saki Wannan.
Eh.
To waye kuma kaiwa?
Wani daban. Dole ai, ya za ka yi? Dan uwanka ne, in ka bari su za su lahanta, za su abin nan. To amma fa su ba su da daɗi gaskiya. Na fuskanci kamar da na ga akwai hoton ka na nuna miki ɗazu, za ki ga raunuka da sauransu, amma zaman da ne a hannun Boko Haram ban da rauni ko ɗaya, sai dai raunin zuciya.
Amma shi wannan gashi wancan hoton da ka nuna mana kaman ka da daga lahira.
Kwarai da gaske, yan jarida ne a lokacin suka zo suke hira da ni.
O, a hakan?
Eh, a hakan ma ke gani na tsaye. Shi ne suke hira da ni bayan na kuɓuta, ya aka yi kuɓuta da sauransu, haka haka da sauransu. So bayan nan na fama da jinya, har yanzu idon bai gama warkewa ba. Akwai tabon da yanzu a jikina har yau in na je sallah, in na je sujada, ina jin shi yana duk ko yanzu na durƙusa a kai sai na ji shi.
A gwiwa.
A gwiwa, baya na, jikina tabo ba zan iya
Malam Halilu, ba a ma kai ka sansanin su ba fa.
Ban je sansani ba. Ai na san na je sansani ni kan zan mutu, saboda daga cikin ɗabi'a na, na san ina da ɗan lissafi na baya zuwa daidai da mutane, ina da ɗan taurin kai. Sai kin ga su kuma ba za su ɗauki taurin kai ba, kuma ba su da imani, ba Allah suka sani ba bare annabi. Gara Boko Haram zai gaya maka Allah ne da manzansa.
Shi wa'azi yake.
Shi wa'azi zai maka. Amma fa wa'annan kada ku ne, in kada ku ka sa a turo kuɗi, in aka yi jinkirin turo kuɗi kuma sai abin da Allah ya yi. To kin ga ire-iren wannan lissafin na buga, na ce to inda rabon tsira gara in tsira, in kuma kwana ya ƙare na Taking wancan risk ɗin na fita, kuma Allah sai Allah shi ɗin, babu abin da ya same ni.
Shine ka taking wancan risk. Wancan addu'a ta yi aiki.
Babba ta yi aiki, amma duk iya tsoro, duk yadda kika sani, in dai ba su taɓa ka shiga hannunsu, dole sai ka tsorata. Don on our way going za su bi da mu ta inda suke kashe mutane.
A lokacin da kuke tafiya.
Eh, lokacin da muke tafiya, ka sake gani ka tsorata, ce maka to kai ma an kai taurin kai ko kuma in ba a turo kuɗi ba, sakamakon ka kenan. Na rantse miki da girman Allah, yadda za ki gani a fim skeleton na mutane, haka haka za su bi da kai kan rami.
Ka ga ramin da ake saka mutane?
Na ba na gani ba, na bi dai.
Oh, da kake gudu.
Ai a'a, da mu da su da muke tafiya dai, da su suna tafiya da mu. Za ka taramin za ku bi hanya ne ai, za ku bi hanyar, za ka samu ga inda suke kashe mutane, in sun zo su harbe ka su jefa abu.
Abokananka sun baka labarin me ya faru da su bayan sun dawo?
To lokacin da na gudu, su kuma tashi hankalin su ya tashi, abokanai.
To ina ga masu kallon mu, kafin mu ji irin wani irin tashin hankali abokan Malam Halilu Ibrahim suka fuskanta, kada ku matsa ko ina, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, muna dawowa. Kuma kada dai ku manta shafin nan namu na YouTube, a yi ƙoƙari a dinga ziyarta domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu, sannan kuma a danna subscribe, sannan kuma a danna 'yar ƙararrawar nan ta gefe guda domin sanin an ɗora sabon shiri. Kada ku matsa ko ina.
Madubin Afirka. Madubin Afirka.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malam Ibrahim, barkanmu da dawowa.
Barka da yajiya.
Malam Ibrahim, ka gudu.
Na gudu na dawo gida.
Abokananka suna hannunsu.
Ina asibiti.
Ka kuma ce lokacin da ka gudu su kuma Tashin hankalinsu.
Tashin hankalinsu. Yes. Lokacin da Turaki ya dawo, don a lokacin da na dawo hayyacina, ina zuwa gida, na ce ina Turaki? Aka ce mun bai dawo ba, an kira waya. A lokacin I feel like in koma su saki Turaki su kama ni. Saboda shi bai da lafiya, yana da ciwon shuga.
Hasbunallahu.
Bayan ciwon shuga kuma ya ɗan yi nauyi, bai saba da wahala ba ko kaɗan ne.
Sai ya zama abun ya dame ni, ya kuntace ni. Ashe bayan na gudu suka zo suka hau bugun su. Duka ba inda kike tunani, pa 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 pa. Mu mun ɗauka ma a yanda aka gaya mana an ce sun fasa idon shi ɗaya. Ashe duka ne kawai har ya sa idon baya.
Shi ma kusan kamar yadda aka
Ai har yanzu ban gane dalilin su na in za su bugi mutum sai kan ido suke dukan nan ba. Ban san me dalilin ba har yau. Ko wasu videos da nake gani na wasu mata da suka kama a Zamfara ko ina ne, za ki ga kan ido suke bugu da kan bindiga. Su bugi hagu, su bugi dama. To har yau na gagara gane me ne dalilin su.
Su suka sani.
Su suka san kai. Amma in za su buge ka sai sun bugi gefen idonka. Su nakasa ka. Na gaya miki abun ba a nace miki asibitin da aka kai ni ba, likitan fa kullum sai sun sa hannun shi ya ci har sai da wuta ya ci nan da ran shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kusan makonni da suka gabata akwai Muhammad Magaji da muka tattauna da shi, shi ma sai da ya nuna min tabo a nan gefen idon shi, ya ce shi ma wurin ya daɗe
To gashi kin gani har yanzu yanzu haka wajen ɗinkewa an ɗan jawo fatan nan ya ɗan sauka, so ya ɗan tare sighted ganin Eh, nake gani ɗin.
yanda kake gani.
Har yanzu nace miki ina fama da abu har yau akan wannan gaɓoɓin jikina, akwai inda har yau ban daidaita da su ba.
To shi ya Turaki fa?
To Turaki bayan wannan, bayan tafiya na ɗin kuma da na tafi, kin san na gaya miki ran da na kubuto yan jarida sun zo sun yi ni.
hira da
Eh. So sun ga hiran, bayan sun ga hiran suka koma suka ci gaba da bugun su.
A'a.
Eh, ashe har kuna da yan jarida kaza kaza kaza, ashe ku kuna da kaza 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 kaza. Gida aka sai an kawo kuɗi. To Allah dai dalilin shi aka samu aka hada abin da aka hada aka kai suka sako shi. Amma fa in sun sako ka fa wajibi sai ka yi jinya, wajibi sai ka yi jinya saboda tashin hankali, raunuka, gajiya. Su ƙwaya suke sha, sun saba sannan tafiya a daji. Kai ko wataƙila baka taɓa hawa tsaunin ba, in ba kamar mutanen gabas da mun saba hawa Yawwa.
duwatsu ba.
So haka dai abun ya tafi ya zo ya zama wanda na zo na samu Turaki, na ce masa, "Turaki, wallahi mutanen suna amfani da SIM ɗina fa." Sai ya ce, "Haba." Na ce, "Allah." Na ce, "Ba ka kira." "A'a, ba zan kira ba, ba zan kira ba, suna nan ba na." Sai ya guda, ya buga mota ya gudu.
Allah sarki, bawan Allah, yanzu ya yake?
Yana da lafiyar shi lau, yana nan cikin Abuja.
Sauran su biyun fa?
Ai su ma an sako su.
Da ɗan aike da wanda
Dan aike da ɗaya abokin tafiyar mu, lokacin da aka Turakin ya sake haɗo wannan miliyan 5 ne aka kai, sun sako shi. Sai kuma maganar mota, lokacin da na gudu sai suka ga yan uwansu ai na gudu. Yan uwansu suka zo suka faffasa gilasan mota.
Motar na wurin kenan.
Motar na wurin. Dan sai kusan bayan kwana 3 ne sai na tura, ai ba zan iya tuka mota ba.
A ba zai yiwu. To kai ina zaka iya ka yadda ka dawo wurin mota
Kin san ƙwarin gwiwa ɗaya, duk lokacin da ka zama victim, lokacin da ka ga makusanci ko mai ceton ka, lokacin zaka zama rago.
Haka ne.
To ina zuwa gari, ina zuwa asibiti, a lokacin da sai na fara jin duk wani pain.
Ciwuwuka.
Eh, daga hannu ba zan iya ba, daga kafa ba zan iya ba, ido ba zan iya ba, eh, tashi ba zan iya ba.
Buɗe ido babu.
A lokacin ina so in je in zaga, bayan da za a iya durƙusa. Wallahi kawai sai kira ne aka riƙe na zauna a zaune haka.
Amma kafin a zo nan kayi wasu tafiyan awanni a jeji.
Tun 8 har zuwa 5, don na shigo gari goshin asuba ne.
Subhanallah.
Mutumin da na samu yana share shago, sun yi sallan asuba ne suka abin nan.
Ya zo zai buɗe shago.
Ya zo zai buɗe shago. Na ce, "Da Allah malam, ga abin da ya faru da ni." Ya kai ni wurin sojoji, sojoji suka kai ni asibiti. To wannan garin fa gaskiya mutanen garin dukkansu suna gaya mun baka isa ka je ka yi noma ka zauna lafiya ba. In dai zaka je ka yi noma, akwai wanda a gonan suna roro fa, ba wai masu gona ba, masu zuwa roro an kama su.
Roro. An gama
Yes.
noma, an yi girbi, ɗan kale haka da za su yi.
Noman, kale haka. Eh, shi ma an kama shi. Kin ga abun kuma jami'an tsaro suna iya ƙoƙarin su. Don sai da muka dawo, ɗaya daga cikin abokina ɗin yake gaya min ai sojoji sun biyo baya.
A lokacin.
Eh, sun biyo baya. To matsalan daji, duk su suna sama, duk inda kake zuwa suna ganin ka. In sun ga sojin sojoji ta gabas sai su koma kudu.
Tunda su a ƙasa suke sun san duk wani lungu da saƙo na dutse.
Duk wani lungu, eh, jami'an tsaro suna iya ƙoƙarin su, amma abun ne ya fi ƙarfin tunani. Matsalan da yake faruwa duka shine matsala ne na wa'annan informer. Duka shi yake ji ma al'amarin, duka shi yake ji ma al'amarin. So kullum tunanin mai tunani ya kasa ina ne matsalar Najeriya, ya za a shawo kan wannan problem ɗin. To amma problem ɗin a ni a nawa hasashen mun bar shi ne a baya. Dai an yi amfani da me suna Kanurai a Boko Haram. An yi amfani da Bafulatani a bandit. To me ya kawo haka? An bar su da rashin ilimi ne. In akwai ilimi wani abun ba za ka yi ba. Kamar da ke kika experiencing Kanuri da yake cikin 100 km an kai daga Maiduguri State Capital zuwa wani ƙauye, akwai wanda bai ga mota ba.
Sosai.
Bai ga mota ba, bare ya san me ilimi. To abin da ya sani nan, in ka zo ka ce masa shine gaskiya, ai dole zai aiki da shi. Haka Bafulatani yana daji, bai san boko, abin da ya sani kawai shine ya je daji ya yi kiwon sa, shanun shi, shi wahalan kawai ya sani.
Shanun shi.
Sai ya zo ya dan buɗi ido ya ga wani suna jin daɗi. To kin ga ai in ya tashi revenge ɗin shi ba zai. Sannan babban matsala na kusa da ƙarshe da muke sakaci da shi shine ƴaƴayenmu da muke gani akan titi suna tafiya, muna ignoring, muna riƙe namu. To an jima fa su suke lalata namu.
Wato mu ma daina murna abin ya wuce kanmu.
Ai duk wani mahaifi inda ya shiga irin wannan matsalan, abin da yake fara tunani, to ya generation na 'ya'yan shi za su kasance, ya generation na 'ya'yan shi za su kasance?
‘Ya'yan shi.
Bai wuce kwana 3 nan ba muna yin, ina faɗa ne ma wani ƙani na, bai wuce kwana 3 nan ba sai wani action da baban shi a inda muke masa faɗa ɗin. Da ya action ɗin, abin da ya fara zuwa raina, to wannan baban shi ba bai baban shi haka ba. To shi kuma wannan ya mishi haka, to ya generation na gaba kuma zai kasance?
Shi da ya yi wa shi baban shi bai wa nasa baban ba, shi kuma yi wa baban shi.
Bai wa nashi shi ko baban shi. Kin ga an tashi, Hausawa sun ce bai ramakon gayya ya kan fi gayya ko?
Ramuwar gayya ta fi ta gayya.
To ire-iren matsalolin ya za a yi a magance shi har yanzu shine lissafin mai lissafi. Amma ina da yaƙini in dai zuciyan a fita a yi aikin ko manufan aje a yi aikin ne, jami'an tsaron Najeriya suna da wannan. Tunda in every hour ko minute suna nan suna rasa rayukansu ne don mu mu zauna lafiya.
A yanzu haka.
Ke kin zauna a Maiduguri, kin san me yake faruwa. An juma kaɗan an yi haka, kin bar mutum, sai a dawo ce miki babu su.
Tabbas.
An juma kaɗan, in every minute suna nan suna salwanta rayukansu na salwanta.
Akwai checkpoint da zaka wuce yanzu nan, in an jima in ka dawo babu.
Babu kowa. Ya zama labar ya faru yanzu kwanan nan ba ya faru a Benisheikh ba, har brigadier general suka kashe.
An share su.
To idan dai har ya zama na very useless somebody, barawon daji, zai kashe brigadier general a ƙasa da wata 6 sau biyu. Ai ɗayan ɗan Kano ne wannan ne.
Tabbas.
Wannan ne yanzu shine Bayarabe. To a ƙasa da wata 6 za su kashe brigadier general soja sau biyu. To me kike tunanin kai civilian ko kuma kai wanda kake? To amma har yanzu mu civilians din tunani bai zuwa kan civilian cewa wannan fitinan nan fa ya fi ba na soja ba ne shi kaɗai, ba na ɗan sanda ba ne shi kaɗai, ni ma akwai gudunmawa da zan iya ba da.
Eh, Malam Ibrahim, wannan maganan da kai na gudunmawa, me dalilin da ya sa wai mutanenmu sai ka ji an ce an kashe soja, an kashe ɗan sanda, Boko Haram ya kashe soja ko bandit ya kashe soja, wai sai ka ga wai ana dariya, ana jin daɗi? Me matsalar?
To idan a fahimta ta yanzu, bari in baki ƙaramin misali. Akwai yan uwantaka na uwa da uba. To yan uwantaka da yake cikin organization na uniform ya fi na uwa da uba ƙarfi. Tunda yanzu wana ba zai iya zuwa ya biya da ran shi don in kuɓuta ba. Amma abokin aikinka zai iya zuwa shi ya salwantar da ran shi don abokin aikin shi ya kuɓuta ko don mai gidansa ya kuɓuta.
Sosai. Ko ɗan sanda, kana cikin bala'i, ɗan gidanku bai zo ba, amma ɗan sanda zai
Ɗan sanda zai zo. Na taɓa wani karo na je na samu yara suna faɗa da Road safety. Road safety ya buga musu itace, ya fasa gilas ɗin mota. Nawa ne gilas? Suka ce min 17,000. Sai na ba su 17,000, na ce ku je. Road safety ya zo da mun godiya, na ce kai haƙuri ka je. Sai na kira yaro na ce kai direba ne? Ya ce. Na ce kai direba ne? Sai ya ce eh. Ka fi kowa sanin Adamawa yau in za ka yi accident, kafin ubanka ya zo kanka sai Road safety za ka buɗe ido ka gani. To shine mutumin da dan tsatsayi ya sa ya buga maka gilas ɗin mota kake cukumarsa, za ka yi faɗa da shi, ka tozarta shi, ka ci masa mutunci. Sai ya yi shiru. Na ce me yasa? Amma laifin gwamnati ne da bata gina kyakkyawan alaƙa tsakanin mahukunta da kuma al'umman gari ba.
Kamar Malam Ibrahim, muna da matsalar rashin kishin ƙasa.
Ba mu da shi kwata-kwata, ba mu da shi. Kamar da nake so in baki wani misali, America ta ce za ta kai ma Iran hari, ta faɗi lokaci da location da za ta kai harin. Ke yar jarida ce, kin sani me ya faru?
Zuwa suka yi dandazo a wurin.
Suka yi dandazo a wurin, suka cike kashe mu gaba ɗaya. Kina tunanin yanzu an ce za a kawo wani wuri hari a Kano, za mu dandazo mu je?
Ai ina ji curfew ma za a sa.
Wani zai bar Kano.
Da shi ya fi sauƙi.
To ba kishi. Kuma kishin nan, yancin nan bai samuwa dole sai da jinanan wasu.
Amma kuma fa Malam Ibrahim, zan tuna wani abu. Ba zan manta ba lokacin da Boko Haram farko farko suka shigo Kano, an kai hari masallacin Juma'a wanda har yanzu a Kano ba za a taɓa mantawa da wannan abun ba.
Najeriya gaba ɗaya.
Ka san wata Juma'ar da ta dawo, ka san an cika a masallaci fiye da na satin da aka kai harin.
Wannan dalilin Kishin addini ne, ba kishin ƙasa ba. Kishin addini ne, saboda Kano gari ne wanda 80 ko 90% nasu musulmai ne.
95.
Koyarwansu musulunci ne, kwaɗaitarwansu aljanna ne. Duk inda ka taɓa Bakano, in ka ce masa Allah da manzansa, ka gama da shi. Kullum ina faɗin wannan, nace matsalar Najeriya Bahaushe ne. Sorry to say, Hausawa, ba wai don kun gaza ba ne, a'a, don tauhidin. Bahaushe ne zaka masa wargi ka cutar da shi, sai ka ce kaddara ne, sai ya yadda kaddara ne. Amma banda shi, duk yaren Najeriya babu wanda zaka taɓa ka ce masa kaddara ne ya yadda kaddara ne, ƙarya ne.
Wato kenan mu nan a arewa da za mu haƙura da wannan kaddara kaddara ɗin.
Wallahi komai zai sauya. Ba ina faɗin don in tunzura Bahaushe ko don in tunzura abu. Saboda ki kaddara yanzu ka je ka taɓa Bafulatani ka kashe mutum ɗaya. Lafiya a ba komai, ya ƙare ya ƙare, jira shekara ya dawo ka ga sakamako.
Bai manta ba.
Har abada. Jira shekara kawai ya dawo.
To su ma Kanuran ai ba su da mantuwa.
To amma Bahaushe ba. A nan Kano fa an 'yan Kano an kama su, an buga, an kashe, an ƙona a nan kudu. Me ya sakamakon shi zuwa yau?
A yi haƙuri, wai muna kawo misalai ne, ba wai muna tada
Ba muna tada shine ina sakamakon shi yake? To da ba Bahaushe ba ne, da wani yare ne, sai an bibiya. Ina da abokina da a bakin aiki ne suka fita da aiki da shi da wani Bayarabe, sai suka yi laifi, a Bayaraben ya mutu. Sai aka yi dismissing na gawan Bayaraben, shi sai aka yi follow up, sai ya koma bakin aiki. Yoruba ne suka bibiya, tunda yana service, sai da shi ma aka yi dismissing shi a service. To inda Bayaraben ne ya koma aiki, Hausawa ba za su bibiya ya koma bakin aiki. Karamin misali, muna da Nnamdi Kanu a tsare, muna da Abba Kyari a tsare.
Kyari a tsare.
Gudunmawar da Abba Kyari ya ba wa Najeriya, ya kamata ko misali ya ware wani jiha guda ɗaya a cikin 36 ya salwantar a Najeriya, sai a duba gudunmawa. Ko da ke a mahanga na tsaro babu wannan excuse, amma misali nake bada, kin san tunani daban, tsaro shari'a daban, Ta tsaro daban.
Tsaro, amma hanga ta tsaro daban.
To amma tunani irin namu na yan gari gaba ɗaya, za mu iya cewa gudunmawa da Abba Kyari, tunda Evans ba wanda ya taɓa tunkaran Evans ko da cewa zai kama shi. Abba Kyari shi ya je kama shi da rundunarsa. Kama Evans kawai ya kafa wani tarihin da za mu da gwamnati ya kamata ya alfahari aka karrama shi.
Malam Ibrahim, kenan mu Hausawa mu ne matsalar kanmu da kanmu.
Har gobe Har gobe mu ne matsalan kanmu da kanmu.
Ta yaya za mu yi mu gyara?
To, Allah na tuba, wai an ce wani ya za a gyara Najeriya, ya ce wai a shafe wasu a kawo wasu ko? Still, inda za mu gyara shine through awareness da irin wannan shirye-shiryen da kuke yi. Dole ne gwamnati ta gina kyakkyawan ala. Yanzu fa ƙarfi da yaji an ɗau azaman ana so a raba Bahaushe da Fulatani ne.
Dole wannan dangantakar a ce babu.
Yanzu ƙarfi da yaji abinda iyaye da kakanni muka tashi muka samu a haɗe.
Tunda a cikin bara gurbe akwai Bahaushe, akwai Bafulatani, akwai Kanuri, akwai kowa.
Yanzu yau ba ni yau in kana da zubin Fulani, in ka shiga Zamfara fa zai wuya ka fito lafiya.
Akwai wanda muka gama shiri da shi makonni 4 kenan ko 5 da suka wuce, ya ce waɗanda suka kama su, su ba sa son su ga baki, in dai kai baki ne ma ka shiga uku.
To kin gani, through awareness kuma yana da kyau jami'an tsaron Najeriya mu ba su haɗin kai. In an taɓa jami'i mu ji cewa mu aka taɓa, saboda rayuwar shi yake bada don mu mu bacci. Idan aka tsallake shi kanmu za a dawo.
To masu kallon mu, kun ji dai kusan nasiha da zan ce Malam Halilu Ibrahim ya yi mana baki ɗaya, wanda wannan abu ya shafi kowa ne, ni da ku da kai da ke, ya kamata mu gane mu san cewa annabi ya faku, mu san ina muka dosa, shi ne za mu nemi mafita. Kuma wannan dama amfanin wannan shiri ba wai muna yi don tozarta wani ko don nuna wani wani abu ba, a'a, muna yi ne don nemo mafita da kuma yanda za mu wayewa da al'ummar mu kai su san cewar sai sun tashi sannan abubuwa za su gyaru. Kana kwance abu ba zai yi yanda ya kamata ba. Malam Ibrahim, sai ka yi sallama da masu kallon mu.
To masu kallo, muna sake godiya gare ku da lokuta da kuka bamu wajen bibiyan wannan shafi. Kuma ina so, ina fata a ce ba iya kallo ne abin da za ku amfana da shi ba, ku ilimantu da wasu daga cikin ababen da muka tattauna a kai, saboda shi ilimi an ce taguwa ne na mumini, duk inda ya gani ya ɗauka.
Na'am.
So daga cikin hadafin wannan shiri naki shine ki isar da saƙo.
Na'am.
Mu kuma daga cikin hadafi mu zo mu faɗi abin da muka ya same mu, saboda wasu duniya ta san cewa wannan abun ana yi kuma ana cutar da bayin Allah.
Na'am. To masu kallon mu kuma ku sani, Malam Ibrahim Halilu wallahi tun daga jihar Adamawa ya taso nan inda muke zo domin wannan shiri, ba mu bashi ko kobo ba. Ina ji mun bashi ruwa roba ɗaya da ya sha. Babu kuɗin hotel, babu kuɗin mota, babu kuɗin komai, ya zo ne don ku san shi ma halin da yake ciki. Fatan kuma Hakan zai amfanar da mu gaba ɗaya. A nan nake cewa baki ɗaya Allah ya sa Malam Ibrahim Halilu zai koma gida lafiya.
Insha Allah.
Mu kuma a nan muke cewa bisalam, sai mun haɗa a wani makon domin jin mu da baƙo ko kuma baƙuwa.